To fa, babbar magana. Mai sauraro, a yanzu haka dai tsohon fitaccen jarumin masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Tanimu Akawu, wanda wannan ya kasance tsohon jarumin masana'antar Kannywood ne wanda ya taka rawar gani na musamman a masana'antar Kannywood, wanda ya kasance cewa ya fi fitowa a role ɗin mai kuɗi, ma'ana dai Alhaji a cikin shirin fina-finai, wanda yanzu haka wata matsananciyar rashin lafiya wanda take damun wannan jarumi, wanda a yanzu haka a ce ya kamata masana'antar Kannywood tana da wani contribution wanda ake taimakon juna, musamman irin wannan matsalar da take faruwa ga tsofaffin jarumai wanda za su zo rashin lafiya ta kama su har ta kai su ga ajalinsu, kuma babu jaruman da suka fito suka taimaka musu, kuma duk da akwai masu kuɗin da za su iya biya musu kuɗin magani, amma sai a bar su rashin lafiya ta kashe su. Wanda aƙalla akwai jarumai da dama idan muka kawo muku, musamman Baba Karkuzu, wanda shi ma rashin lafiya ce ta kama shi, wanda da jarumai da dama suna nan wanda ba a taimake su ba har rashin lafiya ta cin musu kuma mutuwa ta riske su. Inda a yanzu haka wannan jarumi shi ma tabbas za mu iya ce muku rashin lafiyar da ke damunsa wasu ma suna tunanin cewa ya mutu, to amma ba mutuwa ya ba, rashin lafiya ce matsananciya wacce ta kama shi har ta kai shi ga ramewa, ramewan ma da ta yi yawa. Wanda mai sauraro, a yanzu haka muna tafe da bidiyon yadda jaruman Kannywood suka halarci zuwa dubiyar wannan jarumi har zuwa gadon asibiti da yake a kwance. Amma kafin mu sa maka bidiyon, za mu so idan har wannan shine farkon fara zuwanka wannan tasha mai albarka, za mu so da ka dangwala mana alamar subscribing sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. Mun gode. Ga dai cikakken bidiyon nan ku kalla.
Ya ce kaga bidiyo da yake ta yawo a social media akan Alhaji Tanimu Akawu? Na ce wallahi na gani. Ya ce to kai maza ka kira mu, dan uwanmu ne wadda duk abin da ya shafe shi yanzu ya shafe mu, kuma duk wani abu da ya shafi harkar asibitin ka ya ce in faɗa maka ba shi da buƙatar duk abin da ake da buƙata a sanar da shi, a sanar da ni kai tsaye zan sanar da shi, a tabbatar da an zo an yi duk abin da ya dace. Ya ce yanzu kai da duk abin da kake da buƙata na asibiti namu ne. Tunda muka ce mu zo mu yi tafiya waje ɗaya don mu rufa kanmu asiri, to wannan shine rufin asiri. Mu zo in ɗan uwanmu bai da lafiya mu nuna bai shi da lafiya, mu ma mu ji a jikin mu ba mu da lafiya. To wallahi duka haka muka taso tun daga Kano, jikin mu duk ba daɗi saboda irin abubuwan da yake yawo a social media. To amma dai hakan cikin ikon Ubangiji da muka zo mun ji daɗi domin mun tarar da kai cikin alhamdulillah jiki yana kyau, wanda muna fata kuma insha Allah wannan ƙungiya ba za ta yi ruwa a gwiwa ba wajen ganin ta yi duk abin da ya dace domin ka dawo ka ci gaba da tafiya kamar yadda muka saba tafiya, insha Allah, insha Allah. Kuma Mr. President ya ce a sanar da kai, duk da zan faɗa ga shi chairman na kwamitin lafiya na Triple R zai faɗa abubuwan da za a kuma a yi na gaba. Ina da shi zan ba shi dama shi ma ya tofa.
In a nutshell dai, a taƙaice, kowa ya san yacce muke, wane shi a masana'antar nan. So a matsayina na ciyaman na kiwon lafiya, na ciyaman committee a Triple R, mun taho ƙarƙashin jagorancin ciyaman, secretary, vice chairman, financial da dukkaninmu wa'annan da women leader da ragowar members ɗin mai Angels, muka taho tun daga Kano muka ce mu zo mu duba ka. Sai abu na ƙarshe da nake so na faɗa shi ne, kamar yadda president ya faɗa, ya ce mu jaddada maka, a matsayina na shugaban kiwon lafiya kwamiti na Triple R, gidanka ke, duk wani abu da ya shafi lafiyarka, na karanta, na ga condition ɗin, na ga abubuwan, na ga medication da suka yi chart suka yi maka. To duk wani abu da ake da buƙata, in Allah ya in dai magani ne da duk abin da kake da buƙata har a gama rayuwar asibitin nan, kamar yadda mai gida, in Allah yadda za mu ɗauki nauyi. Yanzu ma haka a ƙarƙashin kwamiti na akwai miliyan 1 da muka waro, aka zo aka ce mu baka sai aka biyan magani da abubuwan da ake da buƙata. Allah ya ƙara.
Wadda za a saka kuɗin sai amin magana yanzu zan tura in Allah ya yarda, insha Allah. Ya ce miliyan 1 dai a dan aji a ga abin da za a dan fara. Idan abu ya wannan sai a ƙara nema na, ni kuma zan nemi.
Wannan shi ne cikakken faifan bidiyon yadda suka kai masa ziyarar na dubiyarsa da kuma tallafi ga ƙungiyar Triple R ta kai masa.
Wanda muna fatan Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗinsa. Domin a taƙaice za mu ce muku, in dai ya kasance cewa kai ba yaro ba ne ba, musamman duk wani ɗan shekara 20 ma ya san lokacin da wannan jarumi ya fafata a masana'antar Kannywood tun kafin Rabi'u Rikadawa, watakon Baba Dan Audu, ya samu popular. Sannan kuma Tijjani Faraga, wanda ya fito a mahaifin Firasto a shirin fim ɗin Labarina, shi ma tun kafin ya samu girma da ɗaukaka wannan yake taka rawar gani, da shi da Al'amin Buhari da kuma Bawa Mai Kaba, shi ma yana taka rawar gani a matsayin uba a cikin shirin fina-finai da dama.